السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 3 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 4 da watan 4 watan Avril, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci a filin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke iya ƙoƙari cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan a wannan masallaci mai tarin albarka na Ul. Zama na biyu, karatu na biyu a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Yasin. A jiya mun kwana a aya ta 12 a wannan surar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yau za mu tashi aya ta 13, sai Allah ya ce:
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Ubangi subhanahu wa ta'ala, a aya da muka karanta jiya akwai abin da ya kamata mu ƙara fitar da shi na bayani ba lokacin bai wadatar ba. A faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in fi imamin ahsaynahu fi imamin mubin. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya ce lalle musu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana girmama kansa kuma ya dace da wannan girman ko, saboda shi ne auje da kulle shay'in, shi ya samu da dukkanin wani abu a rayuwa. Duk wani abu yana tafiya ne ƙarƙashin ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce nuhyil mauta, musu Allah mu muke rayar da matacce wanda ya mutu, ba shi ya mutu. To idan inin kiyama yayi, Allah ya ce musu muna rubuta wannan. Allah da kansa ke rubutawa? A'a, Ubangi subhanahu wata'ala ya wakilta wasu mala'iku guda biyu da suke rubuta aikin ɗan Annabi Adam. Ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, ba za ya furta wata zance ba face akwai raqib da atid suna rubuta abubuwan da suke aikatawa. Jama'a mun fahimta? A wata aya Allah ce kiraman katibina
كراما كاتبون يعلمون ما تفعلون.
ya'lamuna Allah ya ce kiraman katibina, wasu mala'iku ne masu tsananin girman daraja wanda suna rubuta duk abun da muke aikatawa a rayuwa, kuma sun san duk abun da muke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To Ubangiji ba shi da kansa ke rubutawa ba, Allah yana da masu yi masa aiki a cikin mala'iku, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da masu masa aiki a cikin mutane. To aikin mala'iku su yi aikin da Allah yake da buƙata na rubutu. To Allah ya ce mun rubuta abin da suka gabatar, duk aikin da ka gabatar daga balagarka har zuwa yau wallahi rubutacce ne a littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wanda bai aikata alkhairi ba, idan ya je alkiyama ya ga abin da ke cikin littafinsa na sharri da taɓargaza, sai ya dinga tambaya, mali hadhal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yace wannan me ya samu wannan littafi na ba ko na yi bata ne? Baya kiyaye, baya barin laifi ƙarami da babban face yayi resansi gaba ɗaya ya rubuta. Allah ce wa wajadu ma amilu hadiran, za su tarar da abin da suka aikata na ayyuka. Allah ce halarce. Wa wajadu ma amilu, sai Allah ce hadiran, a halarce. Kafin ka je kiyama aikin kai na can kiyamar. Jama'a mun fahimta, kafin ka zo kiyamar aikin ya rige ka zuwa. Sai Allah ce wala yadhlimu rabbuka ahada. Sani dai Allah subhanahu wataala baya zaluntar wani bawa daga cikin bayonsa, ba wanda ya kai ya taka kara ya karya da Allah zai zalunce shi a rayuwa. Kayi ƙaramin ƙwaro gun Allah subhanahu wataala ce Allah ya zalunce ka. Idan Allah ya yi zalunci ya samu mi a rayuwa. Shi yasa Allah ya ce a hadisul qudsi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ce ya ku bayuna, Allah da kansa yake magana, ya ce ya ku bayuna, inni haramtu zulma ala nafsi, ni Allah na haranta wa kaina da kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharrama, na sanya zalunci tsakaninku a gun harantawa. Haramun ne ka zalunta kuma haramun ne a zalunce ka. La darara wala dirara. Addinin musulunci ba cuta kuma ba cutarwa, kakka zalunta kuma kakka a zalunce ka. Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad ya ce ku taimaki dan uwanku mai zalunci ko wanda aka zalunta. Suka ce ya annabin Allah, mun sai da za mu mu taimaki wanda aka zalunta, amma wanda ke zalunci fa? Manzala ce ku hana shi akan yin zalunci. To Allah ce na sanya zalunci akan ku abun harantawa, daga kad ku kusura ku yi zalunci. Ubangiji subhanahu wataala baya zalunci. Sai Allah ce ma qaddamu wa atharahum. Wa kalmar wa atharahum malu suka ce watan tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko kuma tafiyar su a gun masallacin ne, domin duk takin da za ka yi zuwa masallaci ɗan uwa Allah yana rubuta maka lada ne. Duk taki ɗaya da za ka yi zuwa masallaci, Ubangiji subhanahu wataala zai sa a rubuta maka lada 10, har ka je masallaci ka dawo cikin lada kake. Jama'a akwai abin da ya kai ibada daɗi? Ka je tafiya lada, dawowa lada, ka je ka zauna masallacin lada, ka yi sallar a baka lada, ka yi istighfarin a baka lada. Amma na rantse muku da Allah, a taron siyasa ba abin da za a baka, in ma ba ka yi hankali ka kwaso zunubi, in ba ka yi hankali ba kuma sai an ba da kuɗi a raba, sai a wawure a raba abin da kai ba, ko an raba sai a yi haɓa ba da haƙarami, haka ake ko? Amma a wajen Allah ba ha ba ha ƙarami, iya gwargwadon imanin ka, iya gwargwadon adadin Allah zai baka lada a rayuwa. Tsananin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. To wa atharuhum kenan, takin da kuke zuwa wajen ibada, duk takin da zaka yi wajen ibada Allah zai baka lada. Wasu ka ce wa atharahum, da kuma abin da suka bari na ayyukan alkhairi a rayuwa ko kuma ayyukan shari a rayuwa. Domin mutane annasu sinfani, mutane kashi biyu ne a rayuwa. Akwai mutane as-su'ada kuma akwai al-ashqiya. Akwai bayan Allah nagartattu wa'inda su shirye suke 100% sun ba da rayuwarsu akan wannan addini, ci gaban addinin Allah, tallata sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa da aikin komi sai dai su ga musuluncin nan ya ƙara gaba. Akwai wasu kuma suna da sunan musulunci, burinsu da muradi shine a ce an daina musulunci a rayuwa, kuma musulmi ne suna kiran kansu musulmi. Shi yasa Allah ya rabu mutane ce faminhum shaqiyyun wa sa'id. Cikin mutane akwai watan shaqiyyun wanda ya tabe nan duniya da alkiyama, sannan kuma akwai sa'id wanda yake mai arziki wanda zai dace da aljanna. Allah ya dace da mu. To mutane kashi biyu ne kamar da muka faɗa. A ɓangaren fari suna aikin alkhairi, wasu suna sunnanta sunnar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na daga cikin sunnonin manzon Allah da muka kashe a garin nan ko kuma a irin ƙasashenmu na musulmi shine galiban sunna ce ɗaura aure a masallacin ne.
Sunna ce tawa ta Annabi Muhammad. Manzo Allah ɗaurin aure a masallaci ake yi, amma mu yanzu sai aka kawo mana tsari, in ba da yanzu da Allah ya fara kawo ni maganin wannan matsalar ba, sai an taru kuɗin kattan gari, kuɗin tabbashin ne, kuɗin kakanni da kuɗin malamai, hada wai kuɗin wasu kuɗin malamai. Kowa ya zo ya bege bege da riga, ana jiran a ba da a tura aljihu. Kuma wallahi wajen rabon ma Allah na taɓa zuwa wani ɗamu aure, wajen rabon ma shi ma ana ha babba ana ha ƙarami, abin ya zo cikin malamai. Allah ya sauwaƙe. Duka wannan rashin sana'ar yi ce wallahi. Da kowa zai riƙe sana'a ya zauna, to ba ruwanka da abin da ke cikin hannayen mutane. Allah ya datar da mu. To amma wanda ya sunnanta wannan sunnar, zan Allah zai bashi lada. Na cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da mutane azumin Litinin da Alhamis sunna ce, amma da yawa mutane ba su yi. To idan ka dora kai bibiliya a istaci, sai wani ta dalilin ya ga ka dora cewa gobe Alhamis akwai azumin Alhamis, sai ya azumci wannan ranar dan dalilin kai ka dora, to wallahi Allah zai baka lada. Man sanna fil Islami sunnatan hasnatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, inji Annabi Muhammad. Duk wanda ya sunnanta da wata sunna a musulunci, to Allah zai bashi ladarta da ladar wanda ya aiki da ita. Haka wanda ya sunnanta mummunan abu a duniya, wallahi Allah zai bashi zunubi. Allah ya kare mu. Shi yasa na faɗa a jiya, wanda ya fara kisa a duniya, duk wanda aka zub da jininsa a duniya, in Allah ya tashi ba da laifin kisa, to sai an rubuta wa wato ɗiyan Annabi Adam zunubi akan sun kirkira wannan abun. Haka wanda ya kirkiro mes, duk wanda ya shiga, wallahi sai an rubuta mai zunubi. Wanda ya kirkiro lido, sai an jibga mai zunubi. Duk wani abu na sabon Allah subhanahu wataala da za a yi wanda kai ne sila, to sai Allah baka zunubi a ciki. Allah ya kare mu. Sai Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane al'amari, kowane ababe, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ahsainahu, mun kidaye shi keki da keki, ɗai bayan ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce fi imamin mubin. Wasu malumai suna fassara Imamu cewa jagora, ba jagora ba ne. Ƙauli mafi rinjaye na malaman tafsiri, kalmar Imamu a nan ana nufin alkitabu, littafi ake nihi. Galibin malamai suka ce Lauhul Mahfuz ne. Wannan kowane al'amari a rayuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a cikin Lauhul Mahfuz. Kafin ka zo duniya abu rubutacce ne. Kamar da Allah ya ce ranar za mu yawma da kullu unasin bi imamihim, ranar za mu kira kowane al'umma da littafin aikinsa, ba da jagora ba ne, a'a, da littafin aikin da ka aikata Allah zai kira ka. Za a kira sunanka da address complete, wane dan wane, jikan wane, kama kunnan wane, gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kayi kaɗan ka je wa Allah latti, wallahi ba wanda zai zo retar gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai zo aler. Duk ma'aikacin da bai zuwa a aikin gwamnati, na rantse da Allah kiyama ba zai yi latti ba, dole sa ne ya zo cikin lokaci. To Allah ce ahsainahu fi imamin mubin. Allah ce mun kidaye wannan aikin a cikin littafi wanda yake bayyananne. Sai Allah ya kawo labari ya ce wadrib lahum mathala, ya kai shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, idrib lahum mathala, ka ambata musu, ka ba su wani labari. Wa za a bai wa labarin? Su ne mutanen Makka da suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, suke bautar gumaka. Allah ya ce idrib lahum mathala, ka ambata musu labarin ashabal qarya, ma'abuta alqarya, wato mutanen da suke cikin wata alƙarya wadda malumanta suka ce sunan garin Intakiya. Intakiya shine sunan wannan garin. To wa'annan mutanen me ya faru da su? Allah ta id arsalna ilaihim, haka ne, id jaa al mursalun, yayin da manzanni suka zo musu. Wannan garin Allah ya turo manzanni, ba manzo ɗaya Allah ya turo musu ba, manzanni da yawa Allah ya turo, kamar da Allah ya bayani. Kalmar almursalun da aka muka faɗa muka ci daga cikin miye, yana cikin ismul maf'ul. Almursal daga almursal ne, wato ismul maf'ul ne daga yarsilu. In an maida shi ismul maf'ul sai zama to mursalu, ismul fa'il mursilu. Shi almursilu Allah subhanahu wataala kenan, almursalu wanda aka aiko manzo. Ina fata mun fahimta wannan kadiya ce ta larabci, duk ɗalibi ilimin larabci ya san da wannan. To sai Allah ya sai muka aiko musu da manzanni zuwa gare su domin su karantar da su watan tauhidi. Duk annabawan Allah a duniya, ba wani annabi da ya zo a duniya face abin da yake kiran mutane zuwa gare sa shine abota wa Allah shi kadaya.
Jama'a mun fahimta, duk wani annabi da zai zo a duniya, abu ɗaya yake kiran mutane zuwa gare sa shine ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta wa Allah subhanahu wataala. Haka Allah ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله
wajtanibu at-taghut.
واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin, hakikan musu Allah mun aiko a cikin kowace al'umma. Allah ya ce manzo, abinda suke faɗa musu ani ibudullaha, ku kadaita Allah da bauta, a bauta wa Allah shi shi kadaya, sannan washtanibu tagut, a nisanci duk wani abu da yake na gumaka. Jama'a mun fahimta? To shi suka ce watan wa'annan manzanni suna karantar da su tauhidi, a bauta wa Allah shi kadaya, a nisanci watan abin da yake babuti. Sai Allah ce iz arsalna ilaihim ithnaini, ka tuna lokacin da muka aiko musu, yayin da muka aiko musu manzo guda biyu. Wasu malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin kawo sunayensu, wasu ka ce akwai Sadiq, akwai Masduq, kuma akwai Shamun, sunayen annabawan da Allah ya turo musu, duk da babu hadisi ingantacce daga shugaban halitta Annabi Muhammad wanda ya tabbatar da wannan. Amma dai Allah ya ce muna ya aika musu manzo, iz arsalna ilaihim ithnaini, Allah ce yayin da muka aika musu manzo guda biyu, fakazzabuhuma, sai suka aikata babban al'amari, babban laifi, babban zunubi, shine ƙaryata annabawan Allah. Allah ya aiko annabawa sai suka ƙaryata wa'annan annabawan. To me ya faru? Sai Allah ce fa azzazna bi thalithin, sai muka ƙarfafa wa'ancan manzannin guda biyu da manzo na uku. Mun turo biyu ko? To ba su yi imani ba. Allah ce sai muka aika musu na uku domin ya ƙara tabbatar da da'awar wa'ancan mutanen guda biyu. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Watan Imamu Ali bin Ali Muhammad bin Ali Sabuni alaihi rahmatullahi ta'ala da kuma Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce wa'annan manzannin da Allah ya turo, watan daga cikin mutanen Annabi Isa ne Allah ya turo su. Balma suka ce Annabi Isa shine ya tura, amma wasu malamai suka ce a'a, suka ce ba Annabi Isa ba ne ya tura su, Allah da kansa ne. Dan Allah ce iz arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da musu Allah da kanmu muka tura manzo guda biyu, suka zo suka yi wa'azi ba su ji ba, fakazzabuhuma, suka ƙaryata su, suka yi kunnan uwar shagu da da'awar Allah subhanahu wataala. Allah ce fa azzazna bi thalisin, sai muka ƙarfafa su da na uku. Ƙarfafa wannan manzon, wa'annan manzannin, sai Allah ya turo manzon da yake ƙarfafa su, wato yana tabbatar da da'awarsu da cewa abin da suke kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne. Faqalu inna ilaikum mursalu, suka ce lalle mu gare ku mutanen wannan garin ɗan aikin Allah subhanahu wata'ala ne. Allah ne ya aiko mu da manzanci, Allah ne ya aiko mu domin mu karantar da ku cewa abin da kuke bautawa koma bayan Allah baya haifa muku ɗiya mai ido gaban Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ku riƙa koma bayan Allah ku yi nadama gaban Allah subhanahu wataala. Gwara tuntuni ku riƙe Allah ku rubuta duk wani abu wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ce
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Allah ya ce qalu ma antum illa basharun mithluna. Sai Allah yake ba mu labarin abin da suka faɗa wa wa'annan annabawan, suka ce ma antum illa basharun mithluna, ai ku ba kowa ba ne face mutane kawar mu ne. Yanzu Allah ya rasa wanda zai turo sai mutane kamar mu, mutane kuke ɗiyan adam, mu ma ɗiyan adam, kuma duk cikin halittun Allah baki ɗaya inda ku annaban manzannin Allah ne, sai Allah shi rasa wanda zai turo sai ku. Jama'a mun fahimta? Wata irin wannan abun mutane da yawa cikin al'ummomi sun sha faɗan wannan. Idan ka dubi Taghabun, Allah ya ba mu labari, Allah ce zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fa qalu abasharun yahdunana fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allah. Allah ce wallahu ghaniyyun hamid. Wai suka ce wai yanzu mutum ne zai shirye da mu, wai yanzu mutum, wai su gurin su abin suke da buƙata Allah ya turo manzanni. Yo ai akwai hikima, ai Allah ya turo mala'iku, akwai hikimar da Allah ya sanya turo dan Annabi Adam. Kai kana ganin cewa da mala'ika ne Allah zai turo a matsayin annabin da zai karantar da mutane, Kana gani ana wata ta'asa? Ba za a yi ba ko? Ba za a yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yo, Annabi Nuhu da aka turo mala'iku ya suka yi wa garin? Juyin waina suka yi wa garin ko? Suka maida aliyaha safilaha, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta komo sama. Mala'iku kenan su suka zo, kana ganin mala'ika sun zo cika aiki suka zo, mission suka zo. Kuma wallahi suna zawa da position de far suke zawa. Mun san position de farko suna zawa kawai can hanyar za a kama, don sun zo kawai an ƙare. Da sun zo wallahi an ƙare. Allah ya datar da mu. To suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku ba kowa ba ne, mutane ne kawar mu. Inda da gaske ne, me zai hana Allah ya turo mala'iku su zo su yi mana da'awa? Me zai hana Allah ya turo aljannu su zo su yi mana da'awa? Kai kana gani an kasa aljanni annabi ya zo maka wa'azi, ai an ɗauko maka aiki. Iri da ake ta'asa da ake karuwanci, ai sai Allah bari dare yayi sai su zo da budale su ta shuga mutane kashi. Ko mutum ya rasa yadda aka yi ko? Amma sai Allah ya sanya aka turo maka mutum ɗan uwarka, yana ci yadda kake cin abinci, yana da buƙata yadda kake da buƙata, yana aure da kake yin aure, kafa biyu gare su, hannu biyu gare ka. Haka aka Allah ya turo. To akwai hikima rabbani a cikin wannan al'amari. To suka ce ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay. Ubangi subhanahu wataala bai saukar da wani, bai saukar da komai ba. Allah mai rahama ba abun da ya aiko. Haka suka fara faɗa. Allah ya ce wa ma mana annasa ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Allah ce ba komai ba ne wai hana mutane musulunta su yi imani da Allah subhanahu wataala, face sai lokacin da shari'a ta zo musu. A kullun idan aka turo shari'a da annabi, sai ce yanzu Allah ya rasa abin da zai turo, sai Allah ya turo mutum a matsayin manzo. Me yasa Allah bai turo wani wanda ba shi ba? Ka san kullun wata sunna ce ta rayuwa, idan kana ganin mutum to bai da kima ta da kai. Ba shi wani ba shi ke cewa bokon gida bai da mi ta goma su ko wanda zai zo daga wata uwa duniya. To yanzu da aljanu ne Allah zai sanya a matsayin manzanni ko malamai, to da da'awar za ta ɗanyi, za a kama ta biljiddiya, da ake ma Allah tsageranci, ake wa Allah shishigiri a cikin al'amari. To sai Allah ya turo mutanen da ba ku ganin su, jundullahi ko? Amma sai Allah ya sanya mutane ne kamar ku dan abun ya tafi da kyawu kuma bisa tsari na rabbani. To shine Allah yake cewa, suka ce wa ma anzalar rahmanu min shay. Ubangi subhanahu wataala mai rahama bai saukar da komi ba, ba abin da Allah ya saukar. In antum illa takdhibun, ku dai kawai kun kirkira ƙarya kun jingina wa Allah subhanahu wataala. Suka ce wa annabawan Allah abin da suke faɗa ƙarya ne, Allah bai ce ba, Allah bai aiko su ba. Jama'a akwai abin da ya fice wannan? Ka ƙaryata annabin Allah, ƙaryata annabin Allah, ai ƙaryata annabin Allah ƙaryata abin da ya zo da shi ne kai tsaye, kuma kafirci ne. Allah ya kare mu. Duk wanda ya ƙaryata wani abu daga cikin abin da manzon Allah ya zo da shi da da'awa, to ya ƙaryata annabin ne kuma ya ƙaryata Qur'anin. Jama'a mun fahimta? Shi yasa a kullum fatawar Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda yayi inkarin sunnar annabi to yana inkarin Qur'anin ne, kuma duk wanda yayi inkarin Qur'ani sunan shi me? Kafiri. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce aya ta gaba.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Suka ce musu Ubangijinmu Allah subhanahu wataala, ka dibi abin da suka yi amfani da shi, kalmar rabbu, domin kalmar rabbu kalma ce mai girman gaske. Kalmar rabbu kalma ce mai girman gaske. Ba duk addu'a za ka roƙi Allah da rabbu ba, Allah ba zai biya maka buƙata, in ji malamai ba. Duk wata addu'a abin da kake nema ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ka dinga amfani da kalmar rabbu, Allah zai taimake ka a cikin al'amarin. Suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Hakikan ubangi subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ya san da cewa mu zuwa gare ku manzanni ne, shi Allah shi ne ya turo mu zuwa gare mu, zuwa gare ku, ba a karan kawunan mu ba ne muka zo muna muku wannan da'awar. Wannan abun ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo yana mutane da'awa, Ƙuraishawa mushrike abun ya kai gare su, suka ce wanzu Allah tun farko me yasa baka yi ba, sai yanzu ne kuma zaka zo ka ce kai annabi ne?
Ya ce to ai inda ƙarya zan yi, laqad labistum fikum umran min qabli, na yi shekaru kafin wanzu ba, amma ban taɓa kiran kaina annabi ba, ban taɓa ce muku wani abu ba. Abin da nake faɗa abin da Allah ya ce in faɗa ne kawai. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce wa ma alaina.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Suka ce wa ma alaina illa al-balaghul mubin, ba abunda Allah ya dora a kanmu face isar da sako bayyananne. Ubangi subhanahu wata'ala ya aiko mu da sako mai girma, shine mu wa mutane bayani. Jama'a mun faita, aikin annabawa kullun shine isar da sako. Isar da sako kamar da aikin malamai su ma isar da sako. Ai ma mutane wa'azi, a nuna musu tafarkin shari'a. Idan mutum ya ga dama ya shiryu, to ya shiryu ne don kansa. Wallahi karkace don kayi musuluncin nan, don ka bi Allah da takawa, don kayi azumin watan Ramadana, kayi wa Allah ne. A'a, wallahi kanka ne kayi wa. Ba gashi ba Ubangiji subhanahu wataala ke faɗa a hadisul qudsi cewa da za a waye gari cewa duk duniya kowa ya zamanto akan mafitin zuciyar da tafi kowace zuciya jin tsoron Allah, ba ku ƙara Allah da komi ba. Da kuma za a waye gari kowane ɗan annabi Adam ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ba zai yi addinin musulunci ba, ya yi tawaye wa da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wallahi ba abin da zai rage a mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah yana da wadatattun bayin da suke masa bauta. Ka dibi ƙarƙashin tafsirin suratul Tur da Allah ya ce wal baitul ma'mur, annabi ya ce wani gida ne a sararin samaniya, wannan gidan yana saitin ɗakin Ka'aba. A kullun duk wuni mala'ika 70,000 ke shiga cikin wannan wani ɗakin suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma duk mala'ikan da ya shiga har a tashi ƙiyama ba zai ƙara komawa ba.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbik, ba wani abu a duniya face yana tasbihi, yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shi. Duk wani abu a rayuwa da kake gani yana wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi. To suka ce wa ma alaina illa al-balaghul mubin, mu dai abunda Allah ya dora akan mu shine isar da sako, kuma Allah ya shaida mu isar da saƙon. Jama'a mun fahimta, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace ni dai dan aikin Allah dai kawai ina faɗa muku abin da Allah ya faɗa ne, kuma ina isa muku da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu inna tatayyarna bikum, suka ce lalle mu mun shu'umce ku. Ma'ana suna nufin duk wani abu da yake zo musu na sharri dalilin wa'annan manzannin ne. Jama'a mun fahimta, abinda suke tunani, suke zato, suke tsammani, wai abinda yake samun su na sharri a rayuwa to ba kowa ba ne ke jayo shi sai wa'annan manzannin. Shi suka ce qalu inna tatayyarna bikum, lalle mu mun shu'umce ku. La in lam tantahu, idan ba ku daina ba akan wannan da'awar, lanarjumannakum, wallahi za mu jefe ku. Imamu Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce lanarjumannakum ay bil watan bil hijara, za mu sa duwatsu mu jehe ku. Ai ba abun da ya kai reni da walakanci a ɗauko dutse ana jehar mutum ko? Ka dibi cikin halittun Allah da baki ɗaya, dabba mafi ƙasƙancin da ake ɗauka dutse a jefa wace dabba ce? Kare. To idan aka ɗauko dutse aka jefi mutum, an walakantar da shi a rayuwa. Suka ce to idan ba ku daina ba, lanar jumannakum, za mu ɗauki duwatsu mu jefe ku. Al'imamu Mujahid alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce lanar jumannakum ai bishatami, za mu dinga tura muku a mu dinga zagin ku. Wanne ne na ƙware a cikinsu? Jifa ko kuma a'a tura ashar a zagin mutum? Babu. Allah ya kare mu. Siffa ce ta dukkanin wawayen mutane, gafalallu, jahilai, idan aka zo aka yi musu wa'azi suna jihar annabawan Allah, ko a jefe su da wata magana ta zagi, a gaya musu magana mummuna, ko kuma a'a a zage su iri da muzu.
Iri da jahilai suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zagi manzon Allah, suka ce wa manzon Allah mahaukaci. Kai, akwai abin da ya fi a kira mutum lafiyayye da hauka? Babu. Ai ko ɗan ƙwaya da ke mashayi da ke shan ƙwaya, in ka kira shi mahaukaci rikici za ku yi da shi ko? Balantana mutum wanda ke da kima da daraja. Suka ce wa manzon Allah kahin, boka. Akwai ƙasƙancin da ya wuce a gamanta mutum da boka, ƙazami, wawa, sakare? Ke cikin duk duniya akwai wanda yake mafi sharrin halitta kamar bokaye? Babu. Sharrin halitta a doron ƙasar nan bokaye ne. Suka danganta manzon Allah da bokanci. Haka annaba da suka gabata, mutane sun danganta su da wannan. Kuma annabi an jefe su lokacin da je Ta'if, ya je wa'azi a garin Ta'if, suka sanya wawaye da yaran ƙanana suna jifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka fashe wa manzon Allah kai, ga jini yana sauka daga kan fiyayyen halitta, ɗan zaɓe daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, ɗan gata cikin duniya baki ɗaya, wanda Allah ya fi jimsa akan kowace halitta a rayuwa. Me ya faru? Allah ya turo manzon Allah mala'ika da ke kula da duwatsu, ya ce masa Ta'if gari ne tsakanin duwatsu guda biyu, annabin Allah, umarni kawai muke so daga gare ka, mu halakar da su, mu tabar da su. Abinda ya fito cikin bakin annabi mai daraja ya ce, Allahumma gfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa al'umma ta ba su sani ba. Ya ce ta yi Allah ya fitar da mutanen da suke bauta wa Allah, suke karanta alƙur'ani. Kuma sai da aka wayi gari a Ta'if ana karantar da alƙur'ani. Shi yasa Allah ya yabi manzon Allah da siffofi na kamala, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ga masu imani manzon Allah mai tausayawa da kuma mai jinkai ne. Wallahi annabin Allah duk abin da zai wahalar da bayinsa, wallahi waton mabiyansa baya buƙata. Duk abin da zai wada bayan Allah, manzon Allah yana nauyi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum annabi cikin sauwaƙawa al'umma yake. Idan kaga musulunci kana wahala, to ba musulunci kake ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba wahala cikin addinin Allah. Allah bai dora wa mutum sai abin da yake iya dokawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mutum sai abin da yake iya doka. To da haka annabawan Allah wato an jefe su da camfi. Sannan kuma camfi wannan fa yana cikin shirka, na cikin shirka camfi. Yanzu misali, mutum ne yana kasuwanci ko kuma yana da wata post ta mukami a gwamnatance, sai yau sabuwar amarya. Bayan auro ta da sati ɗaya sai a yi kasekinsa. Bayan auro ta da sati ɗaya sai duwan su kame kaya a hanya, la ƙaddar Allah, ko ya samu wani hatsari na rayuwa, a wata gobara ko wata asara mai ɗimbin yawa. To sai ga ji ana cewa ya aure mai horar ƙawa. Wannan canfi kenan ko shirka ne? Allah ya kare mu. Shirka ne, musamman irin mata su suke wannan. Kaje mace tana buga kafa, tana mai da yar uwarta martani, an kawo musu mai farar ƙawa a gida. Ta saki layi, wallahi wallahi ta saki layi. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad, hadisin Imamu Tirmizi, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce za a sa waye gari a gobe alkiyama mutum 70,000 su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin. Ba hisabi ba azaba, Allah ba zai tambaye su ba i balantana a haka. Allah zai tattaro mutum 70,000 daga al'ummar annabi a tura su aljanna. Ka dibi irin baiwar da Allah yau manzon Allah, ba wani annabi da ya samu wannan wallahi. Allah yana ji da Annabi Muhammad. Mutum 70,000 sai manzon Allah ya tashi ga cikin gida. To sai sahabbai da yake mutane ne masu ƙoƙarin karatu suka shiga bincike, wa'annan mutanen suwaye? Wasu suka ce tayu wa'inda aka haifa cikin addini ne. Wasu suka ce ina as-sabiquna al-awwaluna fil Islami, mutanen farin cikin musulunci. Kowa yana ta kawo nashi ra'ayi.
Ana ta tattaunawa, sai Annabi sassan ya ji labarin abin da suke tattaunawa daga cikin gida, ya ji sautinsu. Sai manzon Allah sallan ya fito, ya tambaye su, me kuke tattauna kansu? Suka ce, Annabi, kawar mu da aiki, mutum 70,000 kin nan muke son mu sani. Ya ce su ne waɗanda ba sa bokanci, ba sa badawa a musu bokanci, ba sa canfi, sannan kuma sun dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai wani sahabi ya tashi ya ce wa annabin Allah, annabin Allah, roƙa min Allah ya sanya ni cikin waɗannan mutanen 70,000. Annabi ya ce, Allah ya baka kujerar, cikin kujerun 70,000 an baka ɗaya. Wani ta zai ce, manzon Allah, ni ma dai a ɗan sa ka ya da ni. Annabi ya ce, ina sabaka biha Ukasha, Ukasha ya riga yi ka. To kaga camfi wani abu nau'i na shirka, Allah ya kare mu. Suka ce waton inna tatayyarna bikum ko la in lam tantahu lanarjumannakum, idan ba ku bari ba waton za mu jefe ku, kuma duk wani abu da yake samu mu na musiba ku ne sila, ku ke ja muna. Wala yamassannakum minna azabun alim. Suka ce idan ba ku daina wa'azi ba to za mu wata azaba da za ta safe ku daga wajen mu, za mu azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. Sunna ce ta jagororin da Allah ya sanya ba jin tsoron Allah a cikin zuciyarsu. A duk lokacin da ake wa'azi kan abin da suke yi, za ka ga ana kiran malamai ana ja musu kunne, ce a kiyaye, ko mutum bai ko mutum ya bari, ko a sa mutum kwasan talala na wa'azi, wai kan je wai a hana mutum wa'azi, wai an hana ka wa'azi. Wasan mutum ya ɗauko riga ce ta kafirai fa ya sanya wa kansa. Waye sai hana? Allah ya ce, annabi ya ce. Allah ya kare mu. Suka ce wala yamassanukum minna azabun alim, azaba mai raɗi ta shafe ku daga wajenmu, za mu muku azaba, ko mu ɗaure, ko mu watan, ko mu sanya ku a gidan kwaso, irin yadda aka masu irin su Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala. Ibn Taymiyyah kan fatawar Alqur'ani cewa Alqur'ani abun halitta, halittar ce daga cikin halittun Allah subhanahu wataala, yace wallahi hankali bai doka, Alqur'ani watan magana ce ta Allah subhanahu wataala. A ƙarshe da yake wannan gwamnatin lokacin tana akan Khawarij da Mu'tazila, aka kawo Ibn Taymiyyah aka sanya gidan kwaso, har ya mutu a gidan kwaso ya mutu. Ƙarshen dai abin da za a wa malami na uquba kenan ƙarshe ko a sanya ka cikin gidan kwaso, an ƙare shi kenan ko. To ai ba za a iya raba ka da duniyar nan ba dai. Kuma duk wanda ya maka wannan abun, to wallahi ya san cewa gaban Allah sai Allah ya sake wata shari'a. Shi yasa ina tausaya wa prokirkin ne wallahi, a ce kana matsayin prokirar, wallahi dole sai ka yi taka tsatsa. Duk wanda ka liƙe ba bisa ka'ida ba, bisa zalunci, na rantse maka da Allah, gaban Allah sai an tada keskin wallahi. Wallahi al'azim sai an tada keskin dosekin, sai an maido shi, Allah zai sake shari'an nan. Akwai magana gaban Allah subhanahu wataala. Ba kun daure ba nan duniya, to ɗauri na ƙarshe, inna batsha rabbika la shadid, Allah ne ke wannan ko? Shi kuma ɗaurin Allah, in Allah ya ɗaure babu dele, a ce lokaci kaza an sa maka sankan ko dizan, a'a, kawai ilal abadi, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, suka ce ai abun da kuke tamfa, shumcin da kuke yi yana daga wajen ku, ma'ana abu ne wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wataala. Ka sa a rayuwarka kai musulmi, duk abin da zai same ka na alkhairi Allah ne, kuma duk abin da zai same ka na shari Allah ne. Kakka yarda zuciyarka da dinga raya maka cewa wani zai iya kawo maka wata musiba da bila'i a rayuwa. Kakka yarda, wallahi ba wanda ya isa yi maka wani abu a rayuwa. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Wa ala Allahi
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ce kul, ka faɗa musu ya shugaban halitta Annabi Muhammad, lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta muna. Babu wani abu da zai same ka a rayuwa face rubutacce ne a cikin littafin Allah subhanahu wataala. Wani bai iya sanya a canza maka post a rayuwa, wallahi duk yadda bai son ka, gani nan bari nan wallahi.
Duk yadda zai kulla al'amarin, wallahi ba zai iya ba. Haka wani bai sanya ka talauci a rayuwa, wallahi ba wanda ya sai ya kaddara maka talauci sai Allah. In kaga talauci ya same ka, Allah ne. Idan kuma kaga watan ɗaukaka ko rashin ɗaukakan ya same ka, Allah ne. Shi Allah shi ke yin wannan a rayuwa, amma ba wani a rayuwa da yake da wannan iko a rayuwa, babu shi, babu, babu wallahi. Ko da wani ya ce maka za mu yi maka, wallahi ba za su iya ba. Ka dogara da Allah, shi Allah shi ne ke yi, shi ne ke yi ko duk abin da ka gani a rayuwa aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne suka ce musu watan ta'irukum ma'akum, aikin mummuna, aikin da kuke yi shine silar ja muku wannan abun na watan na sharri. Kuma mu san a rayuwa, ka sani wani karatu sabo cewa duk abin da zai same ka na musiba to kashi biyu ne: ko abin ya zama to jarabawa daga Allah, ko kuma kai ne silar wannan abun. Idan kaga Allah yana jarabar ka, abu guda biyu ne: ko Allah ya jarrabe ka ne don ya gwada imaninka, ko kuma a'a, kana wa Allah wani shishigi ne, Allah ya maka hannunka mai sanda. Jama'a mun fahimta? Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ko duk wani abu da zai samu ku na musiba, to abin da ka aikata ne ke ja maka. Wani daga cikin bayun Allah yake cewa, ya ce ni idan na yi sabon Allah a rayuwa, ina ganin tasirin wannan abun a gidana. Akwai bayun Allah da Allah ke son su da alkhairi, idan suka yi zunubi sai Allah ya ɗan jarrabe su don su gane cewa su yi wa Allah laifi su gyara. Amma wanda Allah bai nihi da alkhairi, sai Allah ya masa talala, sai a buɗe yana sabon Allah kuma sai Allah ya ta ƙara mai, yana ƙarawa Allah ya ƙara mai. Allah ya ce don mu ji daɗin kama sun wasu azaba gaban Allah. Amma kai da Allah yake so da alkhairi, to sai Allah ya jarrabe ka don ka gane nan kayi kuskure, ka tuma Allah subhanahu wataala. Ashe Allah yana bayinsa gata a rayuwa. To shi suka ce ta'irukum ma'akum, shu'umcinku, silar wa'annan sabo abun sharrin da musibun yana tare da ku. Shirka da kuke wa Allah, kusan ita shirka tana kawo ababe da yawa a rayuwa. Na daga cikin sharrin shirka, duk al'ummar da ake shirka a cikinta, na ratse maka da Allah, ba yadda za a yi a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ciki. Muddin al'umma za ta dinga shirka, ta dinga haɗa Allah da wani, to sun yi bayi bayi da zaman lafiya kenan. Shi yasa muke bayyana gwamnati shawara, idan kina son ki magance matsalar tsaro a ƙasar nan, wallahi akwai hanyoyi. Daga cikin manya-manyan method da ya kamata a bi wajen magance matsalar tsaro da rashin kwanciyar hankali da wanzar da zaman lafiya kamar da take ikirarin tana son haka, to wallahi sai an hana shirka. Kuma ita kanta gwamnati sai ta ji tsoron Allah a cikin al'amurra baki ɗaya. Amma ba ta yiwuwa ku haɗa Allah da wani a wajen bauta kuma Allah ya muku yadda kuke so. Ya ko matarka da ka ɗaje a gida, ba ta yiwuwa ka je ka yora bandaranka a waje kuma ka tare ta tayi kwalliya tana jiranka. Ba haka ba ne? Ka je ka ƙarhe 12 dare, ba za ta iya ba. Balantana Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathlul a'la. Allah ya yi ka, yayi inda kake rayuwa, yayi abun da kuke ci a rayuwar, kuma ka yi masa haɗa shi da wani, kuma Allah maka yadda kake so. Waye kai? To Allah yana zaunar da ƙasa lafiya matuƙar ba a shirka a jikinta. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, jagora cikin jagoran musulmi na duniya baki ɗaya, wata rana daga ƙasar Rum ko Faris aka turo ɗan aike zuwa gare sa. Ya zo fadar Umar ɗan Khattab gidansa, ya tambaya aina ibn Khattab, ina ɗan Khattab? Da ya zo gari sai tambaya ina ne gidan shugaba. Yana shine shugaban ƙasa na duk duniya lokacin musulmi, daula islamiyya kenan ko asrul awa sadrul Islami kenan. Aka ce masa, aka zo aka sai wani gidan laka, sai ya zo ya iske president a cikin wannan gidan na laka, gidan ba tsari haka. Ai zai iya sata cikin kuɗin gwamnati ya gina gida ya yi wace ce. Sai ya zo ya kwankwasa, ya zo ya ga babu jami'an tsaro, babu masu guard, babu guard, babu wani gendarme, ba police, babu kowa, babu wata PM da aka kawo, babu kowa. Sai ya ce ina jami'an tsaro? Ce babu, bai da jami'an tsaro. Ya yi sallama, ɗansa ya fito, ya ce ina babanka? Ya ce to baban nan ka je masallaci ka gansa, in babu shi masallaci ka bibi garin Madina duk inda wani icce yake, Jibgege da ke da una yana ce yana hutawa. Ya zo masallaci bai tar da Umar ɗan Khattabu ba, sai ya fi shiga gari yana diba manyan itace, sai ya zo ya isa ƙaton ice da runwa a ciki, sai ya iske Umar ɗan Khattabu yana kwana, wai a matsayin jagora gaba ɗaya duk wani musulmi a duniya wannan lokaci na ƙarƙashin jagorancinsa. Ya ce na rantse da Allah ɗan Khattabu, ka yi adalci sai Allah ya taimake ka da zaman kwanciyar hankali zaman lafiya. E, ka yi adalci ne sai Allah ya taimake ka da kwanciyar hankali da zaman lafiya. To da za a ce jagororin su ɗan gwada, kowa ya ɗan gwada jin tsoron Allah a cikin al'amarinsa, a daina ɗan biye-biye ana shaye-shaye, ana karuwanci karuwanci. Kai ka dibi wai jagora, kai Allah ya baka jagorancin al'umma kuma ka komo kana bibiyar ɗiyansu. Kai abun ko garin mahaukata hankali na ɗauka. A matsayinka na jagora a ganka wurin shaye-shaye, a matsayinka na jagora a ganka da ake sabon Allah, ka ɗan gwada jin tsoron Allah a cikin al'amarinka, wallahi sai Allah ya baka kariya. Baka buƙatar wani garda, baka buƙatar wani jandar, baka buƙatar kowa, sai Allah ya turo mala'iku su kare ka. Kuma kariyar mala'iku ta yi tasu ko? Da dukkanin su gaba ɗaya ba wanda zai ga mala'ikan mutuwa ya tsaya. Ko akwai mai tsayawa? Babu. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce a in zukirtu, yanzu kawai dan dai an yi muku wa'azi, dan dai an tunatar da ku, an ce ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, kawai sai ku bi mutane da sharri. Ka bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne dai kawai masu sabon Allah subhanahu wataala, mabannatan mutane ne kawai. Ai mabannata ne ke bin alkhairi da sharri. Shi wanda ya zo maka da alkhairi, kai ko da sharri mutum ya zo maka da shi, bi shi da alkhairi kawai. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa ja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, sai ga wani namiji ya zo daga gefen gari, aqsal Madina gefen gari, yas'a yana gaggawa. Sai Allah ya turo ɗaya daga cikin mutanen mazauna wa'annan garin ya zo gun mutanensa yana musu wa'azi. Shi yasa kullum a duk yadda kaga al'umma ta cakule, wallahi ba a rasa nagari, ba a rasa bayun Allah na kirki. Duk yadda al'umma ta lalace sai an samu bayun Allah na kirki. Mutanen garin sun yi tawaye, amma kuma can daga gefen gari sai Allah ya turo wani namiji yas'a, Allah ya ce yana gaggawa. Qala ya ce ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ce ya ku mutane na, ina ba ku shawara, ina muku hannunku mai sanda, ku yi gaggawan karɓar addinin da suka zo muku da shi. Jama'a mun fahimta? Ittabi'ul mursalin, ku bi wa'annan annabawan. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi wa'anda ba sa rojiran wata lada daga gugunku, ba sa jiran wata lada, wata jinga, ba sai kun yi jinga ba su biya ku. E su karantar da ku, su ilmantar da ku, suna muku abun ne a garaci, a kyauta, ruwan Allah. Duk annabin da ya zo a duniya da'awa da yake yi wallahi kyauta yake yi. Ba wani annabi da zai ce a tara masa kuɗi don ya mutane wa'azi, babu. Haka kuma malumai in za ku yi, ku yi don Allah subhanahu wataala. Ladar Allah ke bayarwa, shi Allah yana kallon zuciya ne. Allah ya dacar da mu. To shi da Allah yake cewa suka ce ittabi'u man la yas'alukum ajra, kurtabbi wa'inda ba sa roƙon, ba sa jiran wani lada daga wajenku, wani albashi, ba sa jiran albashi. Kasan nan wani malami ne ke da albashi inda ba malamin gwamnati ba ne? A ce dan dai kana wa'azi ko kana karantarwa ai maka albashi, babu. Kowa yana jiran Allah ya biya shi ne ko? Amma kuma bai hana a karɓi kuɗin juma'a wallahi. Ku ta karɓa kuɗin juma'a. Ya sannan kuma ku jira Allah ya ba ku lada. Dan ba ta yiwa mutane su liƙe ayyukansu, su liƙe kasuwancinsu, su dawo su karanta da ɗanku alƙur'ani kuma a bar su haka nan. Ba wanda Allah ya ɗora ma ya karanta da ɗanka alƙur'ani wallahi. Kai ne Allah ya ɗora ma, sai kuma aka rage maka aiki. Ai ya kamata ka yi godiya ko? To Allah ya dacar da mu. Sai Allah ya ce wa mali la a'budu alladhi, lokaci yayi?
Wahum muhtadun, suna shiryar da mutane zuwa ga tafarki. Wa'annan shiryayyu ne kuma suna shiryarwa zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala. Su wa'annan annabawan shiryayyu ne, su sun shiryu hidaya daga Allah subhanahu wataala, sannan kuma suna shirye da mutane zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Allah ya ce: wa maliya la a'budu alladhi fatarani, mi zai hana ni in bi wanda, wato in ki bauta ba wanda ya halicce ni? Yake ce musu, mi zai hana ni in ki bauta ba wanda ya halicce ni? Ai dukkanin kafiran duniya kowa ya san da cewa ba wanda ya kansa ko? Ba wanda ya kansa, kowa ganin kansa yayi an halicce sa ko? To wanda ya halicce ka kinnan shine Allah subhanahu wataala. Ya ce to mi zai hana in ki bauta wa Allah da ya halicce ni? Ban bai wa Allah ko dala ba, Allah ya yi ka kyakkyawa da kai, ya yi maka uwa, ya yi maka mahaifi, ya yi maka ƙasa da kake takawa a kai, ya yi maka sama, ya yi maka rana, ya yi maka tauraru, ya yi maka abincin da zaka ci. Ai Allah ya gama ka komi a rayuwa. Kuma Allah ya maka matan da zaka aura, kuma Allah ya maka ɗin da zaka haifa. Me ya maka saura a rayuwa? Ai Allah ya ma komi a rayuwa ko? To shine cewa maliya la a'budu alladhi fatarani, wani abu zai hana ni bautar Allah da ya halicce ni? Wa ilaihi turja'un, kuma gaba ɗaya komi da kowa gun Allah zai koma, komi da kowa ko gun Allah subhanahu wataala zai koma. Sai Allah ya ce:
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Inni idan
إني إذا لفي ضلال مبين.
Allah ya ce: a attakhidhu min dunihi aliha. Wannan bawon Allah ya ce wa mutanensa, yanzu shin ya dace na riƙi wani abu koma bayan Allah subhanahu wata'ala a matsayin abin bauta? Wanda ya halicce ni ban bashi ko dala ba, yayi min mahaifiya ban bashi ko dala ba, yayi min sama da ƙasa ban bashi ko dala ba, yayi rana ta fito mu je kasuwa mu kasa mu sayar mu ci riba ban bashi ko dala ba, ya sabkar min da ruwan sha ya fitar min da ruwa ban bashi ko dala ba. Yanzu dan Allah ya dace na bauta ma wani wanda ba shi ba? A attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bi durrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a. To idan a kaddara ubangi subhanahu wata'ala mai rahama ya so ni da wata sharri a rayuwa, da wata cuta, wani rashin lafiya, cikin wa'ancan abin da zan riƙa in bautawa akwai wanda zai iya wato taimaka min? Jama'a akwai? Mutum ya riƙe ya rabu da Allah subhanahu wata'ala sai na ganin akwai wanda zai yi masa wani abu, ko wani malami ko wani shehi ko wani bukansa haka can a daba a rayuwa. To idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe sa da shirka, da rashin lafiya ko wata jarrabawa, cikin wa'ancan abin da ya haɗa Allah da shi wajen bauta akwai wanda yake masa maganin wannan abun? Jama'a duk abin da mutum zai haɗa da shi wajen bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, ka haɗa wani da Allah wajen bauta, idan aka ji alƙiyama sai ku yi barambar ma wallahi. Iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Duk wanda ka riƙa wanda ba Allah ba, duk wanda ka riƙa wanda ba manzon Allah ba, na rantse maka da Allah ya aka je kiyama sai ka tsine mai ya tsine maka. Shi yasa gwara ma ka riƙe sunnar annabi ka huta. Duk wata ɗariƙa ta ba ta annabi bace, rabu da ita, aikin banza ce. Riƙe ɗariƙar annabi kawai, riƙe sunnar annabi, riƙe littafin Allah, yi ƙoƙari kwatanta aiki, fattaqullaha mastata'tum. Amma abinda annabi bai baka ce a'a wai sun wannan bid'a ce hasana, kana ka riƙe kana yi. To in aka je kiyama Allah zai maka shari'a da manzon Allah, Allah ya kare mu. To shine ce attakhidhu min dunillahi aliha, min dunihi aliha, yanzu zan riƙa kuma bayan Allah subhanahu wataala abin bauta. In yuridu rahmanu bi durrin, idan mai rahama Allah mai rahama ya so ni da wani rashin lafiya, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton su baya amfani da ni da komi. Waye wanda Allah zai turo wa mala'ikan mutuwa wani ya zo ya tsaya wa Allah ya ce wa Allah wannan ai dan majority ne, wannan dan namu ne, akwai shi? Yo shugaba nawa aka yana saman kujerar mulki ya mutu? Iyakan majority kenan ko? Kana saman kujerar mulki, to shugaba nawa ya mutu yana saman kujerar mulki? Suna da yawa. Nan ƙasar nawa suka mutu suna saman mulki?
Suna da yawa. Allah ya dacar da mu. Allah ya ce wala hum yunqidhun wala yunqizun, sannan kuma ba za su cece su ba, ba zai cire su daga azabar Allah subhanahu wataala ba. Yace inni idhan lafi dalalin mubin, in ku har na yi haka na bauta mana wanda ba Allah bana cikin bata bayyana, Allah ya kare mu. To abin da muka faɗi da ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da wannan karatun Alqur'ani, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. ‘Yan kasuwa mu manya da ƙanana, Allah ya sanya albarka a kasuwanci. Ma'aikata gwamnati, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin ayyukanmu baki ɗaya. Muna tawassuli sunan Allah Alhayyu Alqayyum, matanmu a gida Allah ya ƙara muna, ya ƙara musu albarka, ya kuma ƙara haɗa hankulanmu da su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sanya zuriyarmu albarka, wa'inda ba sa da ‘'ya'yan Allah ya ba su masu albarka. Muna tawassuli sunan Allah Alhayyu Alqayyum, duk ibadunmu da muke a cikin wannan watan Allah ya karɓa muna. Allah subhanahu wataala ya sada mu da alkhairin da ke sada bayinsa na gari. Allah subhanahu wataala ya kare mu duk abin da yake kare bayinsa. Wannan ƙasar Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya sanya musu jin tsoron Allah a zuci, Allah ya ba su ikon kwatanta adalci a rayuwa. Wannan karatun da wanda ba su samu zawa ba suna iya bibiyar mu kai tsaye a rediyo Sarauniya daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana, ko kuma rediyo Rahma daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, ko mutum ya tarba a cikin Instagram, a Telegram, a sunna, mimbar sunna, ko kuma Imamu Darul Hijira, ko kuma mutum ya tarba gaba ɗaya a sunna tawa ta Facebook da ɗan uwa yake tura Malam Jabir. Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwar mu albarka. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.